Wasu daga cikin manyan labaran da suka faru a yau su ne kamar haka. Labarin farko shine na yadda aka wayi gari da wata sanarwa wadda ta ce babu wata matsaya da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya cimma da NNPP akan batun kujerar gwamnan Kano. Sanarwar hakan ta fito ne ta hannun shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, Abdullahi Abbas, ta cikin wata takarda da ya fitar a jiya a Abuja, inda ya ce ba gaskiya ba ne jita-jitar da wasu magoya bayan NNPP ke yadawa na cewar shugaba Tinubu ya shiga tsakani domin tabbatar da kujerar gwamnan Kanan ga jam'iyyar NNPP yayin da za su koma APC. Sanarwar shugaban APC na jihar Kano ta kara da cewa babu wanda ya zauna da shugaba Tinubu ko wani jigo a jam'iyyar tas ta APC dangane da batun yin sulhun da NNPP. A ƙarshe ya yi fatan 'yan jam'iyyarsu da ma al'ummar Najeriya za su yi watsi da jita-jitar da NNPP ke yaɗawa a ƙoƙarin ta na kawo hargitsi a jihar Kano. Haka zalika, a wani ci gaban kuma, kotun ƙoli ta tsaida ranar sauraron shari'ar kujerar gwamnan Kano. Kotun ƙolin ta sanya ranar Alhamis 21 ga watan Disambar nan da muke ciki a matsayin ranar da za ta saurari karar da gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya shigar, inda ya ɗaukaka akan hukuncin kotun ɗaukaka ƙara. Injiniya Abba ya garzaya kotun ƙolin ne a sakamakon rashin gamsuwa da hukuncin kotun ƙasa. Kotun ɗaukaka ƙarar dai ta kori gwamna Abba Kabir Yusuf bayan da ta yanke hukuncin cewar Abban ba ɗan jam'iyyar NNPP ba ne a lokacin da ya shiga zaɓen. Hukuncin kotun ƙolin dai shine na ƙarshe akan wannan shari'a wadda aka faro tun daga kotun sauraron ƙararrakin zaɓe, inda kotu biyu da suka saurari shari'ar a baya suka soke nasarar gwamna Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP, kuma suka bawa Dr. Nasir Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC wannan nasara. Haka zalika, akan batun kotun dai, kotun ɗaukaka ƙarar da ke zamanta Abuja ta tabbatar da nasarar gwamnan jihar Adamawa Ahmadu Fintiri na jam'iyyar PDP a zaɓen gwamnan jihar na 2023, inda ta yi watsi da ɗaukaka ƙarar Aishatu Binani ta jam'iyyar APC. Hukuncin da kotun ta yanke a yau Litinin, alƙalan kotun sun kuma buƙaci 'yar takarar ta APC Aishatu Binani ta biya Fintiri da jam'iyyar PDP kuɗi ₦500,000. Haka kuma kotun ƙolin ta yi Allah wadai da matakin kwamishinan zaɓen jihar ta Adamawa Hudu Ari na sanar da sakamakon zaɓen gabanin a kammala ƙidaya ƙuri'a. Wannan hukuncin ya gaskata hukuncin kotun sauraron ƙararrakin zaɓe ta jihar Adamawa wadda ta yi watsi da ƙorafin Sanata Binani saboda ta gaza gabatar da shaidun da za su gamsar da kotun cewa an yi aringizon ƙuri'u a lokacin zaɓen. Daga ƙetare kuwa, shugaban gwamnatin mulkin CNSP na jamhuriyar Nijar, General Abdulrahman Tchiani, ya gabatar da jawabi ga al'ummar ƙasar dangane da cikar ƙasar shekaru 65 da zama jamhuriya. A yayin jawabin na shugaba Tchiani, ya taɓo ɓangaren tsaro, inda ya ce tuni an fara ganin haske a fannin tun daga lokacin da Nijar ta yanke hulɗa a fannin tsaro da tsohuwar ƙasar mulkin mallakar ta, wato Faransa. Haka kuma bayanin nasa ya taɓa fannin yaƙi da cin hanci, inda ya ce hukumar Kwaldar na nan na aiki tuƙuru don buɗe bincike kan badakalolin da take da hurumi a kansu, yana mai jaddada goyon baya ga mambobin wannan hukuma su yi aiki dangane da rantsuwar da suka yi ta yadda al'umma za su yarda da su. Haka kuma a yayin jawabin nasa ya jinjina wa al'ummar Nijar saboda yadda suka jurewa matsalolin da suka biyo baya na takunkumin ƙungiyar CEDEAO da kuma UEMOA, inda ya sha alwashin samar da mafita dangane da dambarwar da take faruwa tun bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yuli. A ƙarshe Tchiani ya mai da martani ga ƙungiyoyin CEDEAO da UEMOA dangane da sharaɗin da suka gindaya a baya-bayan nan, inda ya ce ba za su amince wa dukkan wani jan rai ba, ba kuma za su yadda a ƙara tsoratar da su ba ko a shimfiɗa musu wata ƙa'ida. A cewarsa, kanmu a haɗe yake. Daga fagen wasanni kuwa, jadawalin yadda za ta kaya a zagayen 'yan shekaru 16 a gasar zakarin Turai ta Champions League aka fitar a yau Litinin. Jadawalin ya kasance kamar haka: Porto da Arsenal, Napoli da Barcelona, sai Paris Germain da Real Sociedad, sai Inter Milan da Atletico Madrid, PSV da Dortmund, Lazio da Bayern Munich, Copenhagen da Man City, Sai RB Leipzig da kuma Real Madrid. Labaran kenan, sai an ku.